أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini. Matsalar rashin fahimta da kuma rashin ɗaukar karatu ko kuma rashin gane shi. Ba tambayoyi sun yi yawa akan wannan matsala, musamman waɗanda suka damu da yaran su ne mata, ko kuma ai karatun su an gama karatun kawai kana dawowa ka ga baka fahimci komai akan abin da aka karanta muku ba. So wannan matsala ce wadda take damun wanda ya damu da abin. Duk lokacin da aka ce kana da yaro kuma ana kashe kuɗi a kan shi akan abin da ya shafi harkar makaranta, kowane janibi na islamiyya ne ko na zamani, sai zamanto baya ganewa. Wani lokaci za ga abin har yaran yana damunsu. To ga wata fa'ida wadda bi izinin lahi rabbi duk wanda ya gwada sai ya yi mana addu'a insha Allah. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe na inganta rayuwa da addini. Masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda suke buƙatar maganin da muka haɗa su kuma waɗannan za su yi mana text message, za mu ce su kira mu. Ababe ne kamar guda uku wanda za a yi amfani da su akan abin da ya shafi rashin fahimta ta karatu da kuma rashin ganewa da kuma toshewar basira. Akwai wani dabino yana nan mai suna ajuwa. Ajuwa, akwai garin shi, akwai shi kan shi dabino. To wannan dabino shi za a samu. Idan aka je wajen Islamic chemist, idan akwai garin a sai garin, sai ya zamanto ana ɗibar cokali ɗaya babba ana zuba shi a cikin kofi, sai a samu zuma mai kyau. In ka je siyan zuman ka sai mai kyau, sai a zuba cokali biyu a ciki, sai zamzam, ruwan zamzam shi ma sai a zuba kamar cokali uku, sai a juya. Kullum da asuba idan mutum ya yi sallah sai ya ɗauki wannan haɗi ya ba yaran shi ya sha ko ya ba yaran shi sha. Idan yaron daga shekara 10 ne abin da ya ƙasa, za a sa musu teaspoon ne, ƙaramin cokali. Idan daga shekara 10 ne abin da ya sama, manyan cokali. Sai a juya a ba yaro ya sha, a ci gaba da bashi. In Allah ya yarda, cikin yarda Allah ka gwada wannan, za ka ɗaga hannu ka gode ma mai maganin da ya ba da maganin wanda yake sa fahimtar karatu, shine Allah subhanahu wataala. Mu kuma za ka yi mana addu'a ta alkhairi. Ganyen garin ajuwa, dabino da zamzam da zuma. Idan aka je neman zamzam da zuma, don girman Allah ku ba su amana, ku ce su ba ku mai kyau don girman Allah. Kar ku samu ba wani tsada gare su, amma ko mun tsadan in dai mai kyau ne ku siya. Ku gwada. Idan kuka ci kamar wannan haɗin da na yi magana, za a yi kamar sati 2, kwana 14 ana yi, sai a ɗaga ƙafa, sai a ba da kamar sati 2, sai kuma a ci gaba a ƙara yin sati 2, sati 4, wata ɗaya ke. In Allah ya yarda, duk yanayin yanda yaron ka yake da cushewar ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwarsa ta buɗe bi izinin lahi. Sai dai akwai sharaɗi, ya zamanto ana musu gargaɗi kuma ana sa su mai da hankali akan ganewa. Domin wani yaron ga ƙwaƙwalwar ga komai, wasa ce, wasa ne yake ɗauke masa hankali. Kai ka sani saboda kana masa karatun zaka ji ya kama.
Amma wasa, to wannan ƙanana kenan. Amma duk wanda suka ɗaga su zaka ji suna zuwa suna faɗa maka abin yana damun su. To su ne su gwada wannan. Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani mako.